Tafa ana dai wata ga wata a ƙasar, a arewacin ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin yadda malam ya jima yana zargin tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma kazalika ƙaramin ministan tsaro akan cewa yana da hannu dumu-dumu a cikin ta'addancin da ke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, inda yake ambato sunan Musa Kamarawa da wasu 'yan ta'adda. To fa yanzu Musa Kamarawa da kansa ya fito ya yi bidiyo inda yake faɗan maganganu akan cewa duk maganganun da Malam Murtala Bello Asada yake faɗa kan ƙaramin ministan tsaro na zarginsa da ta'addanci, tabbas fa haka ne. Har Musa Kamarawa ya wasu ƙarin bayanai da kuma faɗan wasu abubuwa wanda ma Murtala Bello Asada bai san da su ba. Sannan za ku ja cikin bidiyon inda Musa Kamarawa ya ikirari kan cewa matuƙar idan Bello Matawalle ƙaran da ya kai kotu idan an tafi, to yana buƙatar Murtala Bello Asada da ya gayyato shi, shi Musa Kamarawa a gayyato shi domin ya zo ya bada shaida. Tabɗijan akwai cakwakiya fa. A sauraro, ku dai kawai don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyo da kuma irin tone-tonen da Musa Kamarawa ya sake yau ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika za ku ƙara jin irin da tuni dai ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Bello Matawalle ya kai ƙaran Sheikh Malam Murtala Bello Asada Sokoto kotu akan irin zarge-zarge da kuma cin zarafi da cin mutuncinsa da zargi da alakanta shi da 'yan ta'adda da malamin yake a kafafen sada zumunta. Ku je ma sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni. Idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, a da musu ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Musa Muhammad Kamara, tsohon SSA na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun. Wannan ita ce appointment letter ɗita, kuma har ya ƙara gwamnati babu inda aka ce an kore ni ko an dakatar da ni har muka ƙara gwamnati. Yanzu nake duba media, nake ganin takarda tana yawo, an yi ƙarar Malam Murtala Bello Asada, malamin musulunci, akan zargin ya ɓata ma shi ministan tsaro mai ci yanzu suna. Akwai wasu clip-clip da na duba na gani na cikin karatuttukan Malam Murtala Bello Asada. To ina ganin in dai akan su ne aka fatawa ko kuma ake ja in ja, wannan abu ba ƙarya ba ce. Akwai wani clip da na gani wanda malam yake magana akan an soma 'yan ta'adda motoci. Wallahi summa tallahi billahi la ilaha illa an so motoci an ba da, an ba da mota, an ba Kacalla Halilu, an ba Turji, an ba Ado Aleru. Waɗannan motoci an so su an ba da. Akwai wani clip kuma da na ga yana yawo cewa an sau dussa an ba 'yan ta'adda, an sau dussa. Wallahi summa tallahi ni Musa Kamarawa ni aka ba kwangila na sau dussa. Wannan bank statement ne wanda ke nuna duka local government 14 na jihar Zamfara, ga sunan ga sunayensu, babu wanda ba tura man naira miliyan 3 ba. Idan aka haɗa kuɗi naira miliyan 42 su suka shiga akawun ɗina. Na sau buhun dussa 28,000. Kowace local government na san waɗanda na ba buhu 2,000 kuma an ba 'yan ta'adda. Malam Murtala ya taɓa wani clip wanda na ga yana magana akan an kama Haru Dole. An kama Haru Dole wanda babban ɗan ta'adda ne kuma yana da bindigogi fiye da 500. An kama shi ACS, asibitin Gusau suka kama shi, an halbe shi ga kafa, sun je an kama shi an tafi da shi a Abuja, ofis ɗin Lamurde. Daga ACS aka yi shi ofis ɗin Lamurde. Matawalle ya tura yaronsa Dr. Bashir Maru, Chairman Hospital Service Management Board, ya karɓe shi beli, kuma an yi haka. Malam Murtala ya taɓa magana akan gidan da aka saya wa Turji. Billahi la ilaha illa huwa, an sai gida, ni na sai gida, kwango ne wani ya fara gina shi ya wuce Makka ya bar shi. Aka zo za a saye, ya ce a yi magana da ƙani ne Alhaji Dan Makwajo da Giwa a cikin garin Fakai, kuma an yi sai gida, an kammala gida, kuma an ba da gida. To ni wannan abubuwan ma da nake ganin abubuwan ma kamar akwai renin wayo ga duk waɗanda abubuwa da mu mun san an yi su.
Duk da yake ni ban da wata alaƙa sosai da Malam Murtala, akwai abubuwan da misali yanzu ai bai san su ba. Malam Murtala ya san an sai shanun sata? Ni Musa, wallahi summa tallahi, ni aka ba kuɗi naira miliyan 88 na kai ma Kacalla Halilu da Kacalla Turji, na kai musu a sai shanu, kuma an sai shanu akan naira 140,000, mu kuma an ba mu akan 50,000 50,000. Ya ce mu yi amfani da 10,000 10,000 na transport a kawo shanu. An sai shanu, kuma kwangila ce aka ba su su kawo shanun da za a raba da dabbobin da za a raba ma mutane a jihar Zamfara ga sallah. Na kawo shanu, har mai shanu wani ya gani a lambar ƙaura da shanunsa ya biyo, an sato su da Batsari ta Katsina, kuma ya biyo shanunsa. Na kira gwamna ya ce a kawo mai shanunsa. Na kawo shanu hannun tasu ga kwamishinan tsaro na wancan lokacin, Abubakar Dauran. Aka ce waɗannan shanu manya ne, za a bikin ɗiya ta Rukayya a Maradun, aka wuce da su. Duk wanda ya zo ɗaura auren na ya ci shanun na ya ci shanun sata, kuma an yi haka. Don haka ni har in ta tabbata da gaske ne an yi wannan ƙarar, ina roƙon Malam Murtala Asada don Allah ya taimaka ya sa ni cikin shaidun shi na farko, don zan zo kotu kuma wallahi zan faɗi duk abin da na sani, har wanda Malam Murtala bai sani ba. Zan je da hujjata kuma in tabbatar ma kotu abin da ake da'awa an yi shi. Kuma na rantse da tsarkin mulkin Allah, akwai abin da ma ba a san da shi ba, sai gaban kotu zan faɗe shi. Shi kai na Malam Murtala bai san shi ba, kuma zan faɗe shi, saboda an kawo gaɓar da ya kamata a wa mutane adalci, a kowa adalci. Na gode.
Wannan kenan su ne kaɗan daga cikin irin kalaman da Musa Kamarawa ya yi a kan Malam Murtala Bello Asada da kuma zargin da ake yi wa wato fitaccen ministan nan, ƙaramin ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara Murtala, wato ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, wato Bello Matawalle, Matawallen Maradun. Kun dai ji irin kalaman da Musa Kamarawa ya yi, kuma kazalika kun dai ji irin ikirarin da yake yi akan cewa matuƙar idan an kai Malam Murtala Bello Asada kotu, to fa ya gayyato shi, domin shi zai faɗa abubuwa ma har da wanda bai sani ba. Yasa dai ma sauraro muke so mu ji wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da ku baiwa Musa Kamarawa, musamman ma da ya fito irin wannan kalamai kuma ga wato ministan, ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya. Shi dai Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto ya jima dama yana nema da a kai shi kotu akan cewa akwai bayanai da dama wanda ya ɓoye su, baya so ne ya ci gaba da tone-tone saboda abubuwan zai dinga tayarwa da al'umma hankali. Shi yasa yake tauna wasu maganganun, yake ɓoye wasu maganganun, amma idan ana ga kamar ƙarya ne, a kai shi kotu, kamar yadda malamin ya wallafa a shafinsa na Facebook da hoton da takardar ƙarar da aka shigar da shi, inda ma maimakon ajiya bayyana tashin hankali, kawai fa sai aka ji malam yana "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Kun taɓa jin wanda aka kai shi ƙara kotu, a kai ka ƙara kotu kuma ka dinga hamdala? To fa shi Malam Murtala Bello Asada, ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya ne fa ya kai shi kotu, amma sai yake hamdala, yake bayyana kan cewa wannan rana shine lokacin da ake jira. Kun ga kenan tabbas malam fa ya tanadi hujjoji. Bari mu leƙa kai tsaye da ƙaramin ministan tsaron Bello Matawalle kai ƙara kotu domin dakatar da wallafa rahotanni da ke zargin sa da alaƙa da 'yan ta'adda. A yammacin ranar Laraba ne, wato shekaran jiya kenan, 10 ga watan Disamban shekara ta 2025, a gano wata takarda na yawo mai ɗauke da saka hannun ƙaramin ministan tsaro, wato Bello Matawalle. A ƙunshi a cikin takardar ƙorafi ne daga minista, inda yake neman kotu ta dakatar da gidajen jaridu wallafa cewa yana da alaƙa da ta'addanci. Wato dai ƙaramin ministan tsaron yana buƙatar kotu ta dakatar da duk wasu gidajen jaridu da kafafen sada zumunta da suke wallafa akan cewa yana da alaƙa da ta'addanci. Mun samu wannan bayani daga shafin Ishak Sama'ila, wanda ya wallafa takardar shari'ar a shafinsa na X a ranar Alhamis 11 ga watan Disamban shekara ta 2025. Kafofin da ake magana sun shafi Sahara Reporters, Mikiya da Omoyele Sowore da wasu kafafen yaɗa labarai na Najeriya. A cikin takardar ya nemi kotu ta hana su wallafa labarai da ke danganta shi da ƙungiyoyin ta'addanci, wanda ya ce hakan ba gaskiya ba ne. Dalilin Matawalle na shigar da ƙorafi kotu: wannan matakin ya biyo bayan rahotanni da suka yi ta yawo suna zargin cewa Matawalle na da wata alaƙa da wasu ƙungiyoyin ta'addanci a arewacin ƙasar ta Najeriya, zargin da ya haddasa cece-kuce a faɗin ƙasar, musamman bayan murabus ɗin tsohon ministan tsaro Muhammadu Badaru da naɗa Janar Christopher Musa. A cikin ƙarar, Matawalle ya roƙi kotu ta umarci kafafen yaɗa labarai su daina wallafa labaran da yake ganin sun ɓata masa suna kuma ba su da wata hujja mai ƙarfi. Ya ƙara da cewa irin waɗannan rahotanni na iya haifar da yaɗa ƙarya a ƙasa da gurɓata fahimtar jama'a game da mutuncinsa.
Majiyoyi sun ce daga cikin waɗanda ake nema kotu ta dakatar har da Sheikh Murtala Asada, wanda yake daga cikin masu zargin Matawalle ma kai tsaye, domin shi Murtala Bello Asada ya fi zargi ma kai tsaye, inda yake zargin malamin kai tsaye, babu wani ɓoye-ɓoye, kai tsaye yake fitowa yake zargin wato Bello Matawalle da alaƙa da ta'addanci, inda kuma yake bayyana kan cewa yana da hujjoji. To daga cikin ƙaran da Matawallen ya shigar har da malamin a dakatar da shi. Malamin ya sha fitowa ɓaro-ɓaro yana kawo hujjoji da baki akan cewa Matawalle yana da alaƙa da wasu daga cikin 'yan ta'adda da suke addabar arewaci. Wani mai suna Musa Muhammad Kamara, wanda ya ce shi tsohon hadimin Bello Matawalle ne a lokacin da yake gwamnan Zamfara, ya tsoma baki kan lamarin. Kamar Kamar ya ce ya samu labarin an shigar da ƙarar Murtala Asada, wanda ya wallafa bidiyon a Facebook, inda ya ce duk abin da malamin ke faɗa gaskiya ne, babu ƙarya. Kamar yadda dai muka kawo muku bidiyon daga farko-farko, yasa dai masu sauraro muke so don Allah mu ji daga irin naku ra'ayoyin. Shan ya kuka ji a ranku da kuka ji an kai Sheikh Murtala Bello Asada ƙara shi ma zuwa kotu? Shin ya kuka ji abin a ranku? Sannan kuma dai kun dai ji irin yadda wato Kamarawa shi ma ya fito ya wasu maganganu akan dai ƙaramin ministan tsaron, har yake danganta kan cewa hatta naman shanun da aka ci lokacin auren ɗiyarsa Rukayya, duk wanda ya ci fa ga dai lamarin abin da ya ci. Kun dai ji irin kalaman da shi ma Musa Kamarawan shi ma ya fito a daidai lokacin da ake yunkurin ganin an dakatar da masu suka da kuma faɗan maganganu da zargin ta'addanci akan ƙaramin ministan tsaro, sai kuma kawai kuka ji Musa Kamara shi ma ya fito tsomo-tsomo, inda yake maganganu da hujjoji, inda yake bayyana kan cewa yana da hujjoji ma akwai maganganun da sun ma fi haka muni. Isa dai masu sauraro muke so dai ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment domin mu ji daga gare ku akan irin kalaman da wato Musa Kamarawa yi akan zargin ta'addanci da ake yi wa ƙaramin ministan tsaro, da kuma yadda ƙaramin ministan tsaron yake neman kafafen yaɗa labarai, yake neman kotu ta dakatar da kafafen yaɗa labarai gurin wallafa rahotanni, musamman ma waɗanda suke zargin sa. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Zamfara za mu ce kalu inna lillahi, domin fa halin da ake ciki 'yan bindiga sun hallaka mataimakin shugaban ƙaramar hukuma a jihar Zamfara da sun karɓi kuɗin fansa naira miliyan 15, wato Honorable Mu'azu Gwashi. 'Yan bindiga dai sun hallaka shari'i zuwa lahira. 'Yan bindiga sun kashe mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Bukuyum ta jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Maharan sun yi ajalin Honorable Mu'azu Muhammad Gwashi duk da cewa an biya su kuɗin fansa har naira miliyan 15. Rahoton Daily Trust ya ce Gwashi ya shafe sama da watanni 6 a hannunsu, inda a farko suka nemi a ba su kuɗi kimanin naira miliyan 30 kafin su sako shi. Hakan ya biyo bayan harin 'yan bindiga da suka kai hari a hanyar Manyanci zuwa Bukuyum a watan Yulin shekara ta 2025. Yayin harin, 'yan bindigan sun buɗe wuta kan wata mota ɗauke da shugaban PDP na ƙaramar hukumar. An harbi Honorable Muhammad Sala wuta a hannu da ƙafa yayin da yake kan hanyar zuwa Bukuyum tare da wasu 'yan jam'iyya a cikin mota. An sace mutane uku, ciki har da Honorable Mu'azu Zannan Gwashi a yayin harin, lamarin da ya girgiza al'ummar Bukuyum da kewayenta baki ɗaya. Wani mazaunin yankin, Malam Muhammad Mansur Sani, ya ce al'umma sun sha wahala wajen tattara kuɗin. Ya ce sun fara neman naira miliyan 30, mun kasa. Bayan sun karɓi miliyan 15 suka kawo shi cikin gari, mutane da dama sun gan shi, amma daga baya suka koma da shi daji suka kashe shi. Wato dai kamar yadda Malam Muhammad Mansur Sani ya ce, lokacin da 'yan bindigan suka zo karɓar kuɗin fansa naira miliyan 15, bayan da aka taro kansu su karɓi miliyan 15 ɗin, da farko miliyan 30 suka buƙata, aka taro kansu suka amince to za su karɓi miliyan 15. Suka faɗa ko Honorable Mu'azu suka zo da shi har cikin gari, mutane suna gani, mutane fa suna gani, suka shigo da shi a cikin gari, aka ɗauki miliyan 15 aka bayar. Maimakon su ba al'umma shi, sai suka ƙara juya su ƙara komawa da shi. Bayan sun karɓi miliyan 15, su ƙara juya su ƙara tafiya da shi, wannan kuma daga baya suka kashe shi. Kwamishinan yaɗa labarai na Zamfara, Mahmud Muhammad Ɗan Wasa, ya yi ta'aziyya ga iyalan mamacin da al'ummar Bukuyum, yana mai cewa kisan abin takaici ne matuƙa. Ana roƙon Allah da Allah ya ji kansa da sauran waɗanda 'yan bindiga suka kashe da sauran 'yan uwan musulman da suka riga mu gidan gaskiya. Sannan muna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da tona asirin turazan birni masu taimakawa lamarin ta'addanci da ya ci ya cinyewa a arewacin ƙasar ta Najeriya, kai da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Domin fa dama mutane da dama sun jima suna faɗa wannan lamarin ta'addanci fa tabbas akwai hannun wasu manya a ciki.
Wanda hakan ne yasa har yanzu aka gaza shawo kan matsalar tsaron da ke addabar ƙasar ta